Ta'ala. An gane? Sai ce su je su sha a wajen gari. Da suka zo, sai suka kama mai gadin, suka cire idanunsa, suka kaɗe mene, suka kaɗa raƙuman, suka tafi da su. Sai manzo Allah ya ce a je a kamo yan kidnapping ɗin nan, a nemo su. Aka bi su, da yake zaratan sahabbai yake da su, suka je suka same su, kafin azhar sun ɗauko su. Malam, ba sulhu yawa, ba maganar sulhu. Manzo Allah da aka zo da su, ba nasiha ya ce a musu ko ayi sulhu da su ba, ya ce yadda suka cire mene idon mutumin nan, a zauna a cire idanunsu. Wannan shine sakamakon ɗan kidnapping. An gane wannan? Yasa aka kwalkwala idanunsu, aka ɗauke su, aka je aka jefar da su a wajen gari. Ɗaya daga cikin sabon annabi ya ce nakan zo wucewa in gansu suna nan a wajen garin, suna ɗayan suna kankaran ƙasa na ci saboda yunwa. Wannan shine sakamakon ɗan kidnapping. Da wannan ya saka malamai, sako zuwa ga malaman 'yan mene, 'yan shede, 'yan kuɗi yafi addini, 'yan kuɗi yafi mutunci, 'yan raraka, 'yan kwaram, wanda suka sa Malam Murtala Asada a gaba. Akwai wani sako da ɗazu nake saurara ta wato ainihin BBC Hausa. Ku yi haƙuri ɗan yi playing ɗin wannan abun, dan zai zama kusa ne musu. Me yasa ku malaman masu zagin Malam Murtala akan abin da yake kai? Idan Malam Murtala abin da yake kai gaskiya ne, me yasa ba za ku yi ta'ayidin sa ba? Me yasa duk lokacin da Malam Murtala yayi suka akan ana zubar da jinin al'umman Najeriya bisa yaudara da siyasa, sai kun yi inkari akan sa? Ga shugaban Amnesty International, an yi hira da shi na Najeriya, ya yi bayani akan cewa a daina siyasantar da rayukan al'umma, a koma a yi riko da tsaro. Amma me yasa har yanzu babu wanda ya kafa kyamara a kansa? Malaman mene? Malaman yan mene, yan kuɗi yafi mutunci, yan kuɗi yafi addini. Yan kuɗi yafi addini. Bari ku ji kaɗan. Wai maganin ƙarya hallara ko? Bari mu ɗan yi playing kaɗan saboda tsayar da hujja. Shugaban Amnesty ne International aka yi hira da shi a yau. Bari ɗan duba sai mu yi playing. Saƙon ya kai musu masu zagin Malam Murtala ne, wai saboda rashin mutunci. Kai malam, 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 dole manzo Allah ya ce wa fitnatu ummati mene? Almal. Wai dan kuɗi ne fa wai suka koma wai suka sa wa Malam Murtala suna, wai suke ce masa turjin masallaci, saboda tsabaragen bambadanci. Mutumin da ya sai da kusan rayuwarsa, kullum magana yake yana haska wa gwamnati a yi kaza, al'umman kaza an zubar da jininsu akan kaza. Bari ku ji a taƙaice.
Najeriya kenan.
Na.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci mai suna A ƙauyen Layin Dan
Ke ba murya sosai ko? Ko yana ta sama yawa, bari mu yi haka.
Ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce malamin, wanda kuma limami ne a wani masallaci, ya gama da ajalin nasa ne yayin da ya je ɗibar itacen wuta a daji.
A haka yake. Ina speaker ne ne
Al'amarin da jama'ar yankin suke kukan yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya,
Maganan shugaban Amnesty nake so ku ji a matsayin hujja.
ya bayyana A hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah ne, shi wannan limami ya je yin ice a daji a waɗannan
Malami ne, afwan, malami ne na addinin Musulunci, ya tafi yin itace a Mina a Kaduna, a Birnin Gwari ne ko? Ina jin shine yan wayannan yan kidnapping, yan abin nan din dajin nan suka kama shi, suka kashe shi, suka yi kace-kace da shi. Malamin addini fa malam. Wai an zo ana magana akan ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan, amma wai malamin da yake magana shine kuka kirkiri suna, wai ku ce masa wai shi turji ne na masallaci. Ko kuma turjin ina ne kai? Kai turjin ina ne kai? Kai kuma turjin naira ko? Allah ya jarabce mu da wasu irin mutane wallahi tallahi a Najeriya mala. Bari ku dan ji bayanin.
Masa kaca-kaca. Hotunan Abin da ya faru da shi sun yaɗu sosai.
Na saman ne?
Abu ne bakin gani, kuma ya nuna akan cewa sun yi ne da gangan suka masa mummunan kisa na gilla na wulakanci domin su tsorata mutane kuma su nuna akan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ko ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon shekaru.
Yawa, maganar sulhu. Birnin Gwari.
Ba wai Yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru, amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma abubuwan da ya biyo baya shine sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi, da kisan gilla, da sace mutane, da ƙona dukiyar jama'a, da kuma irin kisan da suka yi wa shi wannan malami.
Wannan malami.
Wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma bai yi amfani ba.
Mahallin shahidin ya fita.
Waɗannan mutane ba mutane
Abinda nake so da abinda nake so dama in yi bayani akan sa shine shi shugaban Amnesty ɗin, something Comrade wane ne, Isa Sunusi, abinda ya faɗa ya ce an yi wani magana na yaudara da sunan cewa wai an yi sulhu da su, kuma bayan haka sun dawo suna kashe mutane. Wannan ƙarya ce kawai. Sai ce yana ba da shawari hukuma wayanda suke da alaka da wannan abun a cire siyasa a ciki. Dan Allah, menene abin da Murtala Asada yake faɗa ne wai? Kuma shin shi ya yadda akan maganan wannan sulhun? Bai yadda da shi ba. To amma shi da bai yadda da wannan sulhun ba, ya faɗi fahimtarsa a matsayinsa na ɗan Najeriya kuma malami. Kuma gashi shugaban Amnesty ya faɗi wannan abun sulhun nan, ya ce wannan maganan banza ne. Babu wanda zai magana sulhu ya ce sai wanda bai san me yake yi ba. Aka ce zaman lafiya za a yi. Wannan maganan shi, wani magana ne Murtala Asadan yake yi shi a Sakwato? Wai akan me yake magana? Dukkanin abin da yake magana akan me yake yi ne? Ba akan wannan bane? To su yanzu duk abin da Murtala Asada yake yi, da ya sai da rayuwarsa ya shiga cikin fitina domin ganin cewa talakawan Najeriya, iya hatsarin da ya sa kansa a ciki dai a daina zubar da jinin al'umma, wannan su a wajensu ba abun yi ba ne, balma laƙaba masa sunan turjin masallaci suka yi. To ku kuma turazan ina ne ku? Ku turazan kuɗaɗe ne? Shi ne ku turazan kuɗaɗe ne. Kuma in ba rainin wayo ba, me yasa yanzu shugaban Amnesty BBC ta yi hira da shi, izuwa yanzu babu wanda ya kunna kyamara akan ku domin ya masa raddi? Saboda ku raina masa kurwa ko?